Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kwana biyu za ku ji mu shiru dangane da yanayin ɗan adam da kuma lokaci da yake bayarwa. A yau malam zai yi magana dangane da ainihin abin da ya shafi ainihin a jam'iyyu da suke tabbatar da siyasar su a Najeriya. Ku ku manta cewa wannan ainihin gidauniya tana kan ba da magunguna na gargajiya, musamman kan ma ainihin maganin cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma magani da yake ainihin maganin cutar da take shanye ɓarin jiki. Ina wanda suke luwaɗi suna son su daina, za ku iya malam magana dangane da samar muku ainihin wannan maganin cutar. Kada ku manta malam yakan yi zobe na ainihin kadimi, ko kuma zobe na samar da kasuwa, ko zobe da zaka samu ɗaukaka a lahira, a duniya da lahira. Kada ku manta dai ku ci gaba da bibiyar wannan shafi namu don samarwa da kawunan ku cewa ainihin wace mata za ku aura ko kuma wa kuke so ku aura. Za ku iya ainihin magana dangane da ainihin malam yana da ainihin form wanda za ka cike don nema maka matar aure, ko kuma ki cike don samar miki da mijin aure. Abubakar nake cewa ku biyo mu don ganin yau ya shirin namu zai kasance. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره العظيم. قال الله تعالى: والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل تعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق والصلاة لقوم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Tambayar mu ta farko shine a mai tambaya na cewa jam'iyyar ADC ta samu baƙuncin wasu daga cikin ainihin jigajigai na jihar Kano. To wannan tafiya ta jam'iyyar ADC ya za ta kasance a ƙasa da kuma jiha?
To, alhamdulillahi, kaman a mun yi bayani a baya akan wasu manya daga cikin Kano, 'yan siyasan Kano wanda za su sauya sheƙa, jam'iyyar su za ta sauya sheƙa. Lallai wannan shine abun da muka faɗa a baya. Cikin ikon Allah kuma ya tabbata. Wannan jam'iyya ta ADC lallai za ta fuskanci ƙalubale. Za a fuskanci ƙalubale a wannan jam'iyyar kafin ta miƙe yadda ake buƙata, amma fa za ta miƙe kuma za ta dawo ta yi ƙarfi. Za ta yi ƙarfin da ba a taɓa zato ba a duniya. Eh, amma a halin yanzu da ɗan gaba kaɗan dole sai sun yi haƙuri, sai kuma an dage da addu'a. Amma lallai wannan jam'iyya cike take da nasara. Sai dai a ita jam'iyya wani lokacin kai da zaka shiga jam'iyya, za mu iya tantance maka wata jam'iyya ce zaka fi nasibi a kai. Yawwa, saboda wata jam'iyyar kai zaka shiga baka da nasibi, amma wancan jam'iyyar shi kake da nasibi, kamar yadda aure yake ko sana'a ko garin zama. To jam'iyya ma a siyasa tana da wannan. Saboda haka masu ra'ayin siyasa, za mu iya tantance muku jam'iyyar da idan kun tsaya a kanta za ta zamo ɗaukaka da alheri a gare ku sama da kowace jam'iyya. Insha Allah, kuma kowane ɗan adam da yake sha'awar siyasa yana da nasa. Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To akramakallahu, ga wani mai yana tambaya akan fassarar cin itatuwa, ‘'ya'yan itatuwa nunannu. Ya wannan mafarki zai kasance masa?
Duk wanda ya mafarki yana cin ‘ya'yan itatuwa nunannu ko wasu kala ne, to insha Allah zai samu alheri, sannan kuma zai samu gyara, ma'ana zai zamo mai tuba ko kuma gyara wasu kurakurai a cikin addininsa. Insha Allah.
Alhamdulillah. To akramakallahu, ga wani mai tafin hannu da ya turo tafin hannunsa, ya wannan mai tafin hannu zai kasance?
Wannan hannu dai akwai yanayi na ƙunci, fargaba, damuwa da yake damunsa, kuma lallai yana da tafiye-tafiye da zai yi, kuma ya kwantar da hankalinsa, bana zai samu alkhairi mai yawa. Insha Allah zai samu alkhairi sosai, kuma sai ya ɗan yi kafa-kafa, saboda da yiwuwan zai yi alaƙa da waɗanda ba su da misali natsuwa, wanda za su iya jefa shi wata rayuwa mara kyau. To sai ya yi kafa-kafa, mata ne kuma. Eh, sai ya kafa-kafa, insha Allahu Allah ya tsare mana imanin mu.
Amin.
Kuma akwai farin ciki da zai zo masa mai ƙarfi wanda za a taya shi murna. Eh, sannan kuma lallai ga kuɗaɗe nan wanda za su shigo masa a account ɗinsa. Insha Allah.
Akramakallahu, ga masu neman fa'ida suna so su ji wace fa'ida ya kamata su yi don su samu arziki da wadata.
Kamar yadda muka yi bayani, wanda zai mana amfani da fa'idan mu.
Lallai ya ajiye mana wato sadaka ta lambobin nan na Opay. Ko kuma wannan lambar mai 08038816085 ya sa mana a Mainita, ya sa mana a kan mita. A sunan gari da zai tura Kano. Ko kuma ya amfani da ya cire ziron farko ya amfani da 8038816085 ya sa a cikin account na Mainita kai tsaye. Insha Allahu. To sirrin da za mu ba da yau shine a ɓangaren da ya danganci jalabin buɗin harkoki. Shi ma wannan yana yi in Allah ya so ya yarda, idan mutum na yi yana da wata muhimmiyar buƙata ta kuɗi ko ta wani hidima da ya gagara, yana so ya yi shi amma ba shi da kuɗi. Don Allah ya so ya yarda idan ya ɗauki wannan aikin ya yi, in Allah ya so ya yarda zai samu kuɗin da zai dinga wannan uzuri. A sirrin shi ne a mutum zai ɗauki wuridin ƙul huwallahu ƙafa 1000. Ya zauna ya ƙafa 1000 insha Allahu. In ya so ya dubun zama ɗaya, in ya so kuma ya kasa ta har zuwa sati ɗaya. Da niyyan buƙatan da ya sa a gaba na hidima. Ko ma wani kala ne, ko dai Allah ya baka abin da kake nema ko kuma ka samu wani daban. Mafi alkhairi insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Allah shi karɓa.
Amin amin.
To akramakallahu, mai tambaya kan aure ya tambaya kan auren Abubakar da Bilkisu. Ya wannan aure yake?
Auren Abubakar da Bilkisu, idan ya kasance ɗan siyasa ko sha'irin Annabi sallallahu ko kuma basarake ko ma'aikacin gwamnati ko kamfani, to lallai zai samu, ko ɗan smogal.
alaihi wasallam
To lallai zai samu ɗaukaka da buɗi a wannan aure. Amma idan mai juya kuɗi ne, ɗan kasuwa, ko da yana ciniki sai ka ga kuɗaɗen mutane yana hawa kansa.
Subhanallah.
Lallai.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya amince mana. To masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji da malam ya magana dangane da ainihin jam'iyyar ADC yadda ta kasance a rayuwarta. Kana kuma kar ku manta da cewa wannan ainihin gidauniya takan yin haɗin aure. Akwai fam da in ka cike za ka nemi matar da za a ainihin nema maka. Ke ma haka in kina da buƙata za ki cike fam insha Allah a ƙarƙashin wannan gidauniya mai albarka. Kar ku manta da cewa za ku yi amfani da wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don ku kira malam kai tsaye ko kuma yi magana ta WhatsApp don abubuwan da yake damun ku. Abubakar Hussein Arama nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.